Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To amsan da ya fi kowane amsa wanda musulmi wato zai iya bayarwa dangane da wane ne asalin Allah subhanahu wata'ala. To bayani akan asalin waye Allah subhanahu wata'ala yana nan ne a cikin Suratul Ikhlas, sura na 112, aya na 1 zuwa na 4, inda ayan yake cewa:
Qul huwallahu ahad.
Ka ce shi kaɗai ne Allah, bai da abokin tarayya.
Allahu samad.
Allah wanda ake nufinsa da buƙata.
Lam yalid wa lam yulad.
Bai haifa ba kuma ba a haife shi ba.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Kuma babu abu mai kama da shi. Wannan shine fassaran Allah. To ka ji bayanin Allah subhanahu wataala daga littafin wato Qur'ani. To duk abin da wani zai kira shi wato a matsayin Allah, to dole sai ya cika wa'innan ka'idodi wato da aka jero guda huɗu a cikin Suratul Ikhlas kafin a kira wannan abun a matsayin Allah. Wato da fari, qul huwallahu ahad, a ce shine Allah kuma shi kadai. Allahu samad, Allah wanda ake nufi shi da biyan buƙata. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Walam yakun lahu kufuwan ahad, kuma babu abu mai kama da shi. Wayannan su ne kalmomi huɗu da suke fassara Allah subhanahu wataala, wato Allah gaskiya wanda Qur'ani yayi bayanin sa. To duk wani wanda zai zo ya ce maka abu kaza ko abu kaza ne wato Allah, to ka ce masa dole sai wannan abu ya cika ka'idodi guda hudun nan kafin mu musulmai mu ɗauke shi a matsayin Allah. Ka'idodin cika zama Allah kenan. To wannan Suratul Ikhlas din ita ce ma'aunin gwadi, wato wanda ake kira touchstone na theology. Theo yana nufin Allah, logy kuma yana nufin darasin karantan Allah. To Suratul Ikhlas ita ce ma'aunin gwada wane ne cancanta ya zama Allah. Abin da yasa aka kira sura ma'aunin gwaji, kamar a ce kai ne kana so ka saya ko ka sayar wato da gold, dole ka buƙaci masu kiran wato gold. Da wannan masu kiran gold ɗin su za su tabbatar maka cewa wannan asalin gold ne. Sukan ɗauki wannan zinari naka su goga shi a wani abu da ake kira touchstone. Daga yanayin kalan da ya bayar zai gwada maka wato quality na wannan gold ɗin. Kuma zai iya ce ma ko grade na 18 gold ɗin yake, ko kuma ka ji ya ce grade na 16 gold ɗin yake. Ta yiwu ma in ya gwada ya ce maka san ba gold ba ne, saboda ba duk wani abu mai shiki ake kira gold ba. To shi sa muka ce Suratul wato Ikhlas ita ce touchstone na theology. To ku sani ma kowane Allah kake bautawa, to ya kamata ka gwada shi da Suratul wato Ikhlas. In bautan abunka ya dace da wannan jarabawan, to Allah ne na gaskiya, an kuma bai dace ba, to na ƙarya ne. To yanzu mun saurari yadda malam ya fassara ya kuma ba da sikeli da kuma ma'auni na tabbatar da wane ne asalin Allah. To a nan gaba kaɗan malam zai kawo wasu abubuwan da ake bauta musu daga addinai daban-daban, ya kuma gwada su da Suratul Ikhlas, sannan ya kore wato laƙana allantaka da ake zuwa gare su. To domin jin wannan ƙarashin bayani, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.